Gabanin wannan rana ta murnar zagayowar 'yancin kai da aka samu, an ji shi shi ma a cikin wani ba'ari na bikin wannan rana yana albishir wa al'ummar ƙasa cewar wai in suka ci gaba da juriya, akwai lokacin da za a zo ba za a samu ma mabaraci a wannan ƙasa baki ɗaya ba. Wai wasu sai suke ganin wai kurum dai roman baka ne ake ta jan mutane da igiyar zato.
Allah ya sa. Ba haka ba ne. Shi ka san mutum ne shi mai hangen nesa, mutum ne shi mai tunani, mutum ne shi mai basira, kuma ya taso a cikin manyan gida, ya taso a gidan da ƙarya haramun ce a gidan. Don haka ba zai taɓa wa mutanen Najeriya ƙarya ba, ba zai yaudari mutanen Najeriya ba. Ina tabbatar maka abin da Kashim ya faɗa, tabbas da yadda Allah za mu ga haka, kuma za mu jure, za mu yi haƙuri, za mu bi su sau da ƙafa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cika musu burinsu. Amma Kashim in ya faɗi magana, to tun daga bakinsa har ya zuwa zuciya haka take, domin na san shi. Mutum ne wanda bai son ya ji kunya ta al'ummarsa. Mutum ne wanda bai son al'ummarsa su shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Mutum ne wanda bai son al'ummarsa zo suna wayyo wayyo wayyo. Ina sane da wannan abubuwan da muka zauna da shi, duk irin wannan ya ringa kawo mini. Yace a matsayinmu na masu mulki dole ne mu duba mu ga cewa mutanenmu ya za a yi su fita. Idan ba mance ba, su Jafar Jafar sun hira da shi a wani lokaci, yake cewa wannan mulkin mutukal idan ba za mu taimaki talaka ba, Allah kada ka ba mu shi.
Kafin ma a yi zaɓe.
Kafin a yi zaɓe. Sannan ya fito yake cewa ina tunanin mutane su ringa satan kuɗin al'umma suna tarawa kamar ba za su mutu ba, me za su ci da wannan kuɗi? To wannan duk hujjoji ne na cewa ɗan kirki ne wanda ya fito daga gidan kirki, ɗan manyan mutane ne wanda ya fito daga babban gida. Don haka ina da tarbiyya ta tausayin al'umma, ina da tarbiyya ta addini, ina da tarbiyya ta zamantakewa, sannan kuma ina da ilimin da ike bashi hangen nesa, sannan kuma masanin tattalin arziki ne. Shi yasa abin da Kashim ya faɗa 100% na yarda da shi.
To amma an ɗauki hanyar yin hakan ganin an tabbatar?
An An ɗauka. Akwai abubuwan da kansa ma ya ce akan maganar tsaro. Akwai wasu abubuwa suna nan da suka shirya, ba lalle ne su fito da shi ba, sai dai a gan shi a aikace. Kashim Shettima ya faɗa haka, kuma ka san ya san tsaro, saboda ba dan wani abu ba, an yi Boko Haram, ya sha gwagwarmaya da Boko Haram har ya tafi, ina ganin ya samu kusan kashi 55 daga cikin 100 na nasara akan 'yan Boko Haram. Shi yasa ya san tsaro fiye da Ahmad Bola Tinubu, saboda Ahmad Bola Tinubu bai ɗanɗani harkar watan tsaro a jiharsa a lokacin da yake gwamna ba. Shi yasa Kashim jarumi ne, kuma za mu bi shi sau da kafa, kuma shine wakilinmu a arewa, shine jaruminmu a arewa, shine actor ɗinmu a arewa, wannan Allah ba zai gajiyar da shi ba. Shine kuma shugabanmu na tafiyar APC a arewa a wajen gwamnati, ban ce maka a wajen watan shugabanni na jama'iyya ba. Za mu ba shi goyon baya, kuma muna ba shi goyon baya 100% domin mun san shugaban da za mu bi ne i fitar da mu kunya, shugaban da za mu bi ne wanda baya ƙarya, shugaban da za mu bi ne wanda ba zai maka watan arin gizo don ka so shi ba. Mutum ne da isan Allah, sannan isan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, isan salihan bayi, ike kuma bauta Allah da manzansa da iyaye da bin malamai. Wannan na san Kashim, kuma Kashim baya canzawa akan haka. Kashim mutum ne jarumin mutum, mutum ne mai bin addininsa sau da ƙafa, mutum ne wannan iba dukkan addinai mutuncinsu da kimarsu, tun daga kan shugabanninsu har zuwa kan mabiya. In Allah ya so ya yarda, wannan magana da Kashim yi, muna nan muna addu'a. Duk ɗan ƙasa na gari mu masa addu'a, Allah ya bashi ikon cika wannan alkawari da i, Allah ya karfafe shi, Allah ya riko da hannayensu tare da shi da Ahmad Bola Tinubu. Amma ina tabbatarwa da 'yan arewa mun samu shugaba mataimakin shugaban ƙasa da ba a taɓa yi a arewa ba irin Kashim, saboda mutum ne wanne mai hangen nesa, mutum ne mai jin tausayin al'ummarsa, mutum ne wanda baya iya bacci akan bincike na yaya al'ummarsa za a samo musu mafita a raye da iliminsu da ci gaban 'ya'yansu da magani a asibiti da tsaro. Yanzu wannan tsaron ina gaya ma ina nan yana fulan da yadda Allah subhanahu wata'ala za mu samu nasara. Shi yasa ba dan wani abu yasa nake bin Kashim ba, wallahi saboda mutum ne mai amana, mutum ne ba mayaudari ba, mutum ne ba maƙaryaci ba. Ni ka san kuɗi ba sa na bi mutum, amma aƙida ta hanya ta gaskiya da riƙon amana takan sa nake so mutum. Uwa inda na so Abubakar Rimi, uwa inda na so Abubakar Rimi, uwa kuma yanda na so mai girma Shugaban ƙasa tsoho Muhammadu Buhari. To shi isa nake son Kashim saboda aƙidinsa. Yau idan ya sauka daga wannan aƙida, za a ga na bar Kashim, amma na tabbata saboda ta riga ta dasu a zuciyarsa, tun yana ƙarami aka koya masa wannan aƙida ta tausayi da riƙon amana da babu yaudara babu ƙarya. Shi yasa yanzu nake tare da Kashim, yanzu, gobe, jibi, da yadda Allah ina tare da Kashim Shettima. Allah ya ƙara masa lafiya, ya dibanci al'amuransu, ya riƙo da hannayensu.
To al'umma za su ji su gani tunda yanzu aka fara Kwamanda, A nan kuna bikin mulkin ko kuma dama, wato samun 'yancin kai na mulkin mallaka da turawan mulki suka yi muku.
Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Maƙwabciyarmu da aka ce Najeriya da Nijar wai duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Can kuma ana can ana ta badakala ko bahallatsa tsakanin shugabannin mulkin soja na ƙasar da kuma ku kuma waɗanda kuke ta rajin ganin cewar an kawar da su an dawo da mulkin demokuraɗiyya. Makon da ya gabata bayan mun fita daga wannan zaure, na koma gida kurum na ga sojojin ko kuma shugabannin mulkin ƙasar ta Nijar an tura da helicopter, jirgi mai saukar ungulu, ya je ya ɗauke jakadan ƙasar Faransa, an fatattake shi. Daga bisani aka ce sojojin ƙasar ma duk an fatattake su daga ƙasar. Shin wannan haƙa naku ko zai cimma ruwa idan aka yi la'akari da yadda suke ta cin nasara a cikin wannan yaƙi da ku kuke yi gaba da gaba da su, da kuke ganin sai an dawo da mulkin farar hula?
To dai na farko dai samun 'yancin kai mun samu nasara ƙwarai da gaske a ƙasarmu Najeriya. Ko babu komai, ko ba mu cimma burinmu 100% ba, mun cimma buri kashi 70 daga cikin 100. Wannan babban nasara ce, duk da muke da yawan ƙabilu wajen ƙabila 600 da wani abu, amma muna zaune lafiya. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Hirar da nake da kai za ka ga cewa shi kansa wannan ci gaba ne a demokuraɗiyya. A shekara 60 da wani abu, mun shekara wajen 30 da wani abu a ƙarƙashin mulkin mallaka na soja, mulkin da bai da alheri. To don haka gaya min maganar Nijar, na ji maganarsa ina wani surin Buhari yana cewa wancan karan an ƙi yadda a haɗa kai da Mali da Burkina. Yanzu in ban da shirme irin nasa, ya za a yi Bazoum da aka zaɓe shi a mulkin demokuraɗiyya ije i ba sojoji 'yan ta'adda haɗin kai don su zama aminansa? To yau gashi maganar da ike cewa abubuwa, abin da ya shafi Nijar ya shafi Mali, abin da ya shafi Mali ya shafi Nijar. To ina tabbatar masa yanzu ƙasar Mali yanzu kusan kashi 70 ba ta hannun gwamnati, tana hannun 'yan ta'adda. Ko shekaran jiya an kashe sojan Mali sun fi mutum 100. Mai amfanin mulkin sojan? Don haka ije i kai musu gudunmawa. Kuma suna ta kansu, ƙasarsu ne ma take ma a karɓe a kori sojojin gabaki ɗaya.
Ita wace ƙasa?
Ita Mali ɗin. Kaga don haka maganar da yake faɗi cewa wai an ƙi ba ta haɗin kai, Bazoum ba zai ba 'yan ta'addan.